Bi'ir Buda'a. Wannan hadisin na Bi'ir Buda'a yana cikin hadisan da suka fi wahalar da mu a cikin Abu Dawud shekara 20 baya da suka wuce. Babban malami mu Sheikh Abdulwahab Abdallah a Kano, Imam Ahli Sunna, Allah ƙara mishi lafiya. Shekara 20 da ya wuce muka karanta wannan hadisin a gunshi. Dr. Sani Rijiyar Lemo, Hafizahullah war'ahu, al-Muhaddis, a lokacin yana karatu a Madina, ya zo shi hutu, ya kawo mana ziyara a majalisi a masallacin Sheikh Jafar, Allah ji kanshi. Ya zo yi mana muqaddima kan Abu Dawud. A lokacin wato Dr. Sani Allah ya hore masa karatu mala. Yanda ka san a gaban shi abun yake. Waɗansu ake cewa malamai. Ina fata an gane. Kun sa akwai malamai, akwai ɗalibai, akwai masu wa'azi, akwai masu surutu. Duk a Najeriya muna da su. Wai ce sai azumi yayi. Babin da ke magana akan bi'ir buda'a, bi'ir shine rijiya. Buda'a malamai suke magana guda biyu, suka ce bi'ir buda'a, buda'an sunan mai rijiyar ne. Wasu malamai suka ce a buda'an sunan wurin da rijiyar take. Kamar ka ce misali rijiyan wane, ko kuma ka ce rijiyan wuri kaza. Kamar ka ce kunduwai laru a tudun wada ko? Yawwa, ire-iren waɗannan a jingina sunan wani abu zuwa ga wuri ko anguwa, ko kuma a jingina sunan abu zuwa ga wani, kama ce gadan malam fela. Ina fata an gane ire-iren waɗannan shine dai misali. To wannan rijiyan rijiya ce mai tarihi a Madina. An gane ko? Kuma tana cikin rijiya mafi ruwa a Madina wacce ake ji da ita. Kasan Madina da kake ji fa ba Madinan yau ba ne ba. Madina ɗan ƙaramin gari ne a wancan lokaci. Kusan masallacin nan da kake gani na Madina kusan anguwanni ne a yanzu. A wancan lokacin anguwanni ne, duka sun dawo cikin masallaci. Shi yasa idan aka ce haramun ne binne mutum a masallaci, sai mutum ya ce maka ai an binne annabi a masallaci, ya ce kai azzalumi ne. Annabi a gidan shi aka binne shi. An fahimci wani abin da kyau? Masallacin ne ke ta girma ai har duk anguwanni suka dawo cikin masallaci. Misali a ce kamar masallacin nan, ba na jin lokacin da annabi ya rasu alaihi salatu wassalam ya koma ga Allah, girman masallacin shafi masallacin me yafi wannan da muke ci. Amma a yanzu fa, ina fata an gane, in mutum bai san masallacin ba sai ya ɗauka ma ƙarya kake mishi, ce ka wannan ya rena mana hankali fa. To kaddara an binne mutum a wani gida misali gefen masallacin nan, ko ka ce ma can wurin masallacin izalan nan can gaba, to sai zan girman masallacin ne ta yanzu ya wuce gidan Haruna Garba, ya kai hurumin dawo. To sai ka ce wannan makabartan a masallaci aka binne shi, sai ka ce tausi'a ne yanzu, expansion ake ta yi saboda yawan musulmai da ke karuwa. Kuma an fara abun tun lokacin sahabbai, ba wai yanzu ne sarkin Saudiya ya fara ba, tun sahabbai ne suka fara rusa masallacin suna ƙara girman shi, har kuma zuwa yau kullum ƙara girman masallacin ake. To ita wannan rijiyan a yanzu ita ma tana cikin masallacin. Suka ce tana arewa maso yamma a asalin inda masallacin yake. To idan kana so ka gane arewa maso yamma, idan ka shiga masallacin Annabi kar ka ɗauka gabar kake kallo, kudu kake kalla. Ina fata an gane. A Madina kudu suke kalla su yi sallah, saboda Makka tana, Madina tana arewa ne da Makka. In za ka yi sallah ina za ka kalla? Kudu. To idan ka tsaya ka kalli Makka kamar za ka yi sallah, in kana cikin asalin ƙwaryar masallacin, to sai ka nemi ta ina ne arewa maso yamma take. To a wannan wurin a na rijiyar take. Yanzu kaga akwai malaman tarihi da suka ce hatta kabarin mahaifin Annabi Abdullahi yana cikin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Har inda wurin yake misali na sani, misali an nuna an ce nan yankin a nan ne aka binne shi, amma na an ce annabi ya sa an tone an mai da shi cikin baki'a. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan shi baban annabi shi ma a Madina ya rasu. So da shi dan kasuwa ne, ya sun je fatauci suna dawowa sun tsaya a Madina, sai rashin lafiya ya same shi, sai Allah ya karɓi rayuwar shi a wurin. Kamar da mahaifiyarsa ta rasu a ainihin Baida akan hanyar ta na dawowa Makka, tana kuma tare da annabi. Ina fata an gana. Takaice dai wannan rijiyan maganan da za a kanta shine ba wa rijiyan ba, saƙon da ke cikin ake so kawai mutum ya fahimta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Qala Muhammad bin al-Ala wal Hasan bin Ali Wa Muhammad bin Sulaiman al-Anbari, Muhammad bin Sulaiman al-Anbari a cikin kutubu sita Abu Dawud kaɗai fi da hadisin shi. Babu hadisin shi a cikin Bukhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah. Qalu, suka ce haddasana Abu Usamata an al-Walid ibn Kathir an Muhammad bin Ka'ab an Ubaidillah bin Abdullah bin Rafi bin Khadij an Abi Sa'id al-Khudri annahu qila li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad bin Ka'ab da Ubaidullahi ibn Abdullahi duk malaman kutubu sita sun fidda hadisi daga wurinsu. Yace an tambayi annabin ji Abu Sa'id al-Khudri annahu qila li rasulillah, aka ce da manzon Allah, anatawadda'u, shin za mu yi alwala min bi'ri buda'ata, daga ruwan rijiyan buda'a? Wahiya bi'iru, suka ce ita farijiya ce, yutrahu fiha al-hiyadu wa lahamul kilabi wan natnu. Wani lokacin aka yi ruwan sama, rijiyan wurin da take kaman gangare ne, to lokacin ruwan sama na ebo datti akan hanyar shi, wasu suna fadawa cikin rijiya. Daga ciki akwai alhiyar, suna ba da misali ne, shine alhiyadu, shine kaman ka ce part na mata, kunzugu a wancan lokacin kenan ko, shine a yanzu turan a zamani ka ce part da mata ke amfani da shi lokacin al'ada. Walhamul kilabi, wani lokaci da idan kare ya mutu a je a jefar da shi a bola, misali a shara, ruwa ya ebo in aka yi ruwa mai yawa ɗin nan. Sannan wannatinu, da ababai da yake sun lalace sun ruɓe ma suna wari a bola. Abinda suke so ce kawai lokaci dotti yakan zo ya fada cikin rijiya in aka yi mamakon ruwan sama. Faƙala ƙala sallallahu alaihi wasallama alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ina fata an gane. Alma'u suka ce al da ke cikin nan lamul adiyya ce, ruwan wannan rijiyar da kuke tambaya tahurun mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da zai mai da shi najasa. Yana nan ya halatta ayi alwala da shi, kuma ayi wanka, ayi tsarki, ayi kaza da sauransu, a wanke kaya da shi. Qala Abu Dawuda wa qala ba'dhum Abdurrahman ibn Rafi qala haddathana Ahmad ibn Abi Shu'aib wa Abdul Aziz ibn Yahya al-Harraniyan. Waɗannan mutane guda biyu, Ahmad bin Shu'aib shine Ahmad bin Abdullah bin Shu'aib. Malaman kutubu sita guda biyu wasu fi da hadisi a gunshi, Muslim da Ibn Majah. Ya zama Bukhari, Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i ko. Abdul Aziz ibn Yahya shi kuma malaman kutubu sita biyu ne kadai, Abu Dawud da Nasa'i. Al-Harraniyan, dukkan su mutanen Harran. Al-Harrani guda ɗaya, Harraniyani guda biyu. Al-Harran wani gari ne yana tsakanin bodan Siriya da Turkiya a yanzu. Nan ne aka haifi Ibn Taymiyyah, ita ake ta mishi Al-Harrani. Ina fata an gane. To dukkan su 'yan wannan gari ne na Harran, duk da na ga wani malami ya ce garin a yanzu yana cikin ainihin Toki. Ina fata an gane. Ka sa akwai wurin da in ka je sai ka rasa nan wani ƙasa ne ma. Idan misali ka taɓa zuwa banki a Kamaru, akwai bankin Kamaru, akwai bankin Najeriya, cikin gari ɗaya ne kuma, nan gefen Kamaru, nan gefen Najeriya. Kamar ka ce mai gas station Najeriya, Hero ga na misali, Najeriya ne, Bolari kuma Kamaru, haka garin yake. Ina fata an gane. To kaga yan an ce an haifi mutum a Gombe, to in mu kaddara a ce haka Gombe ma take, a ce nan gefen Kamaru, can gefen Najeriya, za a yi ta saɓani. To Gomben wace? Kun fahimta wannan abin da kyau? Gomben Kamaru ko Gomben Najeriya? To shi sa wannan garurukan Harran yana cikin Turkiya kuma yana cikin ainihin Siriya. Yace qala haddathana Muhammad bin Salama an Muhammad bin Ishaqa an Salid bin Ayyub an Ubaidillah bin Abdurrahman bin Rafi al-Ansari thumma al-Adawi an Abi Sa'id al-Khudri qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yuqalu lahu. Yace na ji annabi a lokacin ana cewa da shi, innahu yustasqa laka min bi'r buda'a. Wani lokaci fa ana ebo maka ruwan sha daga rijiyan buda'a. Wa hiya bi'run yulqa fi haluhumul kilabi, wanda rijiya ne wani lokaci ababe suna fadawa a ciki, In aka yi mamakon ruwan sama, hada ainihin luhumul kilab, shine kamar ka ce naman karnuka. Ba suna nufin a ebo naman kare a zuba a cikin rijiyan ba, kawai datti ne zai ebo komai. A wajen buga misali har suka kawo luhumul kilab wal mahayid, da kuma al mahayid, wa azirun nasi, da kuma azirun nas. Al mahayid jam'i ne na al hiyar da muka karanta a can a baya ɗazu. Wa azirun nas, da ainihin toroso na mutane. Faƙala alaihi salatu wassalam, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Annabi ce innal ma'a, lalle ruwa na wannan rijiyan, tuhurun, mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un. Qala Abu Dawuda wa sami'tu Qutaybah ibn Sa'id qala sa'altu qayyima bi'ri Buda'a. Abu Dawuda ya ce na ji Qutayba dan Sa'id ya ce na tambayi mai gadin wannan rijiyar Buda'a an umkiha, dangane da zurfinta, ya tsayin rijiyar yake, tunda an faɗi wannan rijiyar ga ababai sun faɗa kuma an ce ruwan mai tsarki ne, ya tsayin rijiyar take, ya yawan ruwan yake? Ƙala, sai ya ce aktharu ma yakunu fi halma'u ila al'anati. Yace mafi yawan abin da yake kasancewa na ruwa inda zaka faɗa cikin rijiyan zai kawo ƙasan cibiyanka. Al'ana. Qultu, sai ya ce fa idza na ƙasa, idan kuma ruwan ya ragu kamar lokacin da ba damuna ba fa? Yace dunal aurati, zai ƙasa da al'auran mutum. Kala Abu Dawuda, sai Abu Dawud ya ce, wato saboda bibiyan ababe da malaman hadisi suke, shi Abu Dawud da ke ruwaito wannan hadisin ya ce wa qaddartu ana bi'ra Buda'ata birda'i, ya tashi ya tafi har Madina, har inda rijiyar take. Yace wa qaddartu ana, ni da kaina, wato na gwada bi'ra Buda'ata, ita wannan rijiyar Buda'a, birda'i, da kaman mayafina, madattu alaiha, wato na sanya mayafin na zura shi a cikin wannan rijiyar, thumma zara'tuhu, sannan na fito da shi. Fa idza arduha sittatu azru'in, sai na ga wato tsayin rijiyar da faɗin ya kai zira'i 6. Menene zira'i da Hausa? Na yawa, daga gwiwan hannu zuwa nan shine zira'i. To sai ka kawo na har guda shida. Kaga yana da tsayi sosai kenan ko? Mutum tsayin shi zira'i nawa ne? 12. A ko yan basketball ba sa kai 12 ko? Uku ne da kaɗan ko? Half meter shine zira'i, shine tsayin hannu. An gane ko? To shine ya ce ya kwatanta tsayin sai ga kai zira'i 6. Sai ce wa sa'altu allazi fataha li babal bustani, sai na tambayi mutumin da ya buɗe min kofan wannan lambun, fa adkhalani ilayhi, ya shigar da ni inda rijiyar take. Hal guyyira bina'uha, shin an canja ginin wannan rijiyar, amma kanat alaihi, a yadda take lokacin manzon Allah alaihi salatu wassalam? Abu Dawud ke tambaya, shin yanda na kwatanta tsayin rijiyar da fadinta da tsayin da yawan ruwan, an canja ginin rijiyar, an sake tona ta, ko an ƙara wani abu, amma kanar alaihi, daga yanda ta kasance take a lokacin Annabi? Kala, ya ce la, ba abin da aka canza. Wa ra'aytu fiha ma'an, ya ce sai na ga ruwan cikin wannan rijiyan mutagayyiran launi, launin shi ya canza. Suka ce launin shi ya canza saboda me? Saboda jimawan da ruwan yana zaune a wurin. Dan daga baya an kewaye ne, ya zama kawai kaman tourism ne kawai, tourist suna zuwa, ya zama kaman wurin yawon buɗe ido. To shine Abu Dawud da ya je gwada wannan ruwan sai yake tambayar cewa an canje daga yanda yake? Aka ce ba, a yanda yake tun can haka yake, ba canza ba.